Barkanmu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin shirinmu na Kundin Labarai. Suna na Hafsat Muhammad Yar Jasawa, nake cewa assalamu alaikum masu kallon mu. Muna ɗaukar muku da rahoton da ya nuna cewa sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan Boko Haram guda 75. Ga cikakken rahoton ga abokin aikinmu Shuraihu Usman.
Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram guda 75 tare da ƙwato manyan bindigogi cikin kwana 3. Sai dai soja uku sun rasa rayukansu, sannan wasu huɗu sun jikkata. A cewar sanarwar da muƙaddashin daraktan sashen bayanai na rundunar, Birgediya Janar Bernard Onyeuko ya fitar a ranar Talata, ya ce yayin fafatawar da aka yi tsakanin Laraba 28 zuwa Asabar 31 ga watan Oktoba, dakarun Rundunar Lafiya Dole sun yi nasarar ƙwace motoci masu bindigogin da ke sarrafa kansu guda huɗu da makaman harbo jirgin sama uku da kuma sauran manyan makamai. Kazalika sanarwar ta yaba wa dakarun rundunar bisa jajircewarsu da ƙwarewar lokacin da aka ƙaddamar da ita. An kafa Rundunar Lafiya Dole ne domin kakkaɓe 'yan ƙungiyar Boko Haram da ƙawayenta a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rikicin, wanda aka shafe shekara sama da 10 ana yi, ya haddasa mutuwar fiye da mutum 36,000, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan ya raba miliyoyi da muhallansu. Shuraihu Usman, Kundin Labarai da Rahotanni.
'Yan sandan Najeriya sun yi nasarar cafke wani mutum da ya shahara wajen buga takardar neman aiki na bogi. Ga wakilinmu Musbahu Abubakar ɗauke da sauran rahoton.
'Yan sanda sun cafke wani matashi wanda ya shahara wajen buga takardar ɗaukar aiki na jabu a ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. 'Yan sandar sun tutse matashin mai shekaru 61, inda ya amsa laifin nashi, ya kuma sanarwa da jami'an tsaron cewa su uku ne suke gudanar da aikin na buga takardun ɗaukar aikin bogi, suna amsar kuɗi daga 40,000 zuwa 60,000. Hakanan jami'an tsaron sun kama matashin da kuɗaɗe wanda ya kai kimanin miliyan 4. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya gargaɗi jama'a da su gujewa faɗawa hannun ɓata gari da niyyar ɗaukar aiki. Musbahu Abubakar, Kundin Labarai da Rahotanni.
Ramadan Booth ya yi raddi mai zafi ga masu sukar Rahama Sadau. Ga cikakken rahoton daga bakin abokin aikinmu Ibrahim Muhammad Musa.
Ramadan Booth ya bayyana fushinsa ga masu yi wa Rahama Sadau raddi.
Ya ta yi wani ya zo ya quoting reference domin ya yadda wa addinin Musulunci magana. Ko kuma kun ara kun yafa, maimakon da ku dira wancan din ko kuma ku dira wannan din. Ita kuma dama can wanda ya shiga tsiraici, dama kun san me hukuncin shi a game da ya mace. To an riga an gama ganin komai a jikinki, me ya rage a jikinki? Mu dinga yau kanmu adalci a rayuwa. Babu wanda zai zo wai a industry ko kuma a wani ɓangaren outside industry yana magana cewa wai Allah ya tsinewa ne, Allah ya shigar da wani wuta, wacce yar wuta ce, wa dan wuta a gidan. Idan wanda ya aige sun din annabi din, ko da yayi ridda yanzu yayi ridda, idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, bai gama da kai ba. Sannan ko ba za mu iya tackle din shi wanda ya magana ba tukunna, sai dai mu je mu samu wayansu a gefe muna zagin su, muna aibata su, wai wai a society mu kenan. Saboda mu mun mai da kanmu kawai duk inda mutanen mu suke sai an yi against ɗinsu, amma outsiders ba za mu iya against ɗinsu ba. Wanda ya abin, dan me yasa ba against ɗin shi ba? Shugaban kasan wanda ya magana akan annabin, dan me yasa ba against ɗin shi ba?
Sannan jarumin ya ƙara da cewa.
Wayansu suna tsine mata saboda shiga fasikanci. Dama duk wanda ya shiga fasikanci kuma dama wanda ya fitar da tsaraicin jikin shi, tsinuwa za ta tabbata kan shi. To.
Da fatan irin hakan ba zai sake faruwa ba. Ibrahim Muhammad Musa, Kundin Labarai da Rahotanni.
Kafin mu ci gaba da shirin, za mu je zangon shaƙatawa. Ku dakace mu, muna nan dawowa.
Ƙaunar ka ta shige min masoyi can cikin jinina. Ƙaunar ka ta shige min cikin jinina.
Ƙaunar ki ta shige min masoyiya can cikin jinina.
To madalla, da fatan an ji daɗin wannan waƙa. Don haka za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin rahotannin namu na kundin labarai. Hukumar Kannywood sun sake kama Nazir Ahmad Sarkin Waƙa. Ga cikakken rahoton a bakin abokiyar aikinmu Murjanatu Zubairu Ajiya.
Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta sake kama fitaccen mawaƙi Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa. Mawaƙin, wanda tsohon sarkin Kano Alhaji Dr. Sanusi Lamido ya naɗa muƙamin Sarkin Waƙa. An kama mawaƙin da fari tun Satumbar shekarar 2019 kan ya saki wasu waƙoƙi ba bisa ƙa'ida ba. Shahararren mai shiryawa da ba da umarni a masana'antar Kannywood, Malam Aminu Saira ne ya wallafa a shafinsa na Twitter daren ranar Laraba, inda yake cewa, "Ina mai alhinin sanar da 'yan uwa da abokan arziki cewa hukumar tace fina-finai ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ta sake kama ɗan uwana Naziru M. Ahmad, watan Sarkin Waƙa. A yanzu haka yana tsare."
Ai ba komai ba ne ba a wajen mu, duba dai da ganin yadda abin ya faru, kowa ya gani. Beli ne aka sa shi, amma condition ɗin ba mai cikuwa ba ne, tunda duk wanda ya haɗa condition ɗin an haɗa su da Kano State ɗin ne still, so dole akwai abin da zai gagare mu. Amma dai daga baya kuma Allah ya sa mun samu, to shi ma dai still dai ba a samu an ba da mu belin ba. To ba a komai wannan, sai dai mu yi Allah godiya. Eh, sai dai mu yi Allah godiya. Kuma ni in mutum ma ya san menene ambition ɗina akan rayuwata, so bai ma kamata ya tunanin hankalina ko raina zai ɓaci ko hankalina ya tashi ba. Ai na san me nake yi, na san me na dosa. So duk abin da ya biyo baya, kaga kuwa ya kamata in ɗauka. Eh, wannan ba komai ba ne, kuma bai rage ni komai ba, kuma bai dawo da ni daga inda na tafi ba. Kuma na san wallahi ba zai dawo da ni ba. Wannan haka Allah ya rubuta mu. Kuma kar kowa ya ji komai. Ni ina so in zaburar da matasa ne na Najeriya ma, duk abin da Allah ya rubuta ma zai same ka. Yanzu aka baka da ibtila'in ma da yake faruwa a ƙasar kaɗai da ƙasashen duniya ya isa kawai. Saboda masoya hankali, wallahi ba komai ba, kuma abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta.
Ƙarin bayani na nan tafe. Har izuwa lokacin da muka kammala wannan rahoton, ba mu ji daga bakin shugaban hukumar ta tace fina-finai ba, watan Malam Ismail Afakallah. Murjanatu Zubair Ajiya, kundin labarai da rahotanni.
Har ila yau a cikin rahoton namu za ku ji cewa an kori jarumi Tijjani Asase daga masana'antar Kannywood.
Hukumar tace fina-finai ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ta kori jarumi Tijjani Asase daga Kannywood. Jarumin ne ke sanar da hakan da bakinsa, inda yake cewa:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Tijjani Abdullahi Asase, yanzu na waye gari na ga an kore ni daga Kano Tubanga. To alhamdulillah. Allah na gode maka da aka cire. Ban sani ba ko da kanan zuwa dare za a kore ni daga masana'antar fim, ko kuma daga nan zuwa dare za a kore ni daga duniya gabaki ɗaya. To na gode Allah. Ni dai dama abin da ya zaunar da ni cin zarafin manya da wulaƙanta mutane da ake yi. Kuma ni in dai na gani sai na yi magana. Ban yadda a zalunci wani ko a ci mutuncin wani ba, ko wani na gani sai na yi magana. Kuma ni Allah ya sani ban taɓa wulaƙanta babba ba. Kuma duk mutanen da suke masana'antar fim sun san ina girmama na gaba da ni. Ba na cin zarafin wani, kuma ni ba na son a ci zarafin wani, kuma ba na son a wulaƙanta wani. Wannan shine kawai reason ɗina.
Ƙungiyar Mofan sun kori Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood. Har ila yau za ku ji cikakken rahoton daga bakin abokiyar aikinmu, wato Murjanatu Zubairu Ajiya.
Bayan bayyanar hotunan jarumar sanye da kayan da ba su dace ba, jama'a da dama gami da abokan sana'arta sun yi Allah wadai da shigar ta jarumar, wanda har hakan ya janyo wani kafiri yin ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai jarumar ta fito ta baiwa masoyanta da ɗaukacin abokan aikinta haƙuri, inda take cewa:
Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya, mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci. Sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai kaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare, mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode.
Ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabiru Mai Kaba sun fitar da sanarwar korar jarumar daga masana'antar ta Kannywood. Abdul Amart Mai Kwashewa shine ya fitar da sanarwar daga shafinsa na Instagram. Murjanatu Zubair Ajiya, kundin labarai da rahotanni.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na kundin labarai da rahotanni. Taku Hafsat Muhammad Yarjasawa nake cewa ku tare mu wani makon.